Assalamu alaikum, barkan mu da war haka. Idan dai kana bibiye da kafafen yaɗa labarai, ka san dai cewar an samu tsama tsakanin Ummi Rahab da jarumi Adam A. Zango, a inda har daina sa ta a cikin shirinsa na Farin Wata, inda kuma a ranar Juma'a ne kwatsam Ummi Rahab ta bayyana a cikin wasu hotuna wanda take ɗauke da babbar riga masu ratsin jaja-jaja da fari-fari, ta sa hula tamkar dai namiji. Ummi Rahab ta ce wannan fim ɗin mai suna Wufu ya bayyana a cikin channel ɗin Lilin Baba. Duk mai ra'ayi zai iya garzayawa je ya kalla. Sannan kuma an daina ganinta a cikin Farin Wata, ta koma cikin fim ɗin Wuf. To amma wani hanzari ba gudu ba, mutane sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan hotuna da Ummi Rahab ta ɗauka. Ta sa su kuma social media, a inda har ta bidiyo take cewa inda rabbana babu wahala. Ta amma mutane suna cewa wannan shiga fa bata dace da 'ya mace ba, musamman 'ya musulma. Mutane suna caccakarta, har malamai ma sun fara magana a kai. Suna mai bata shawarar cewar ta daina shiga irin wannan ta maza, saboda kamanceceniya da 'ya'ya maza wanda 'ya'ya mata suke yi kuskure ne kuma kafirci ne. To, me ra'ayinka akan wannan shawarar da ake bayar ma Ummi Rahab? Ita dai ta kasance cewar jaruma ce a Kannywood, kar ka manta, kuma tana cikin shirin nan na Farin Wata. To amma yanzu sun samu saɓani kamar yadda na faɗa. Allah ya samu dace. Kar ka manta ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan ka yi subscribing tun a baya, muna so kai like, kai sharing bidiyon mu. Domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwar tura maka videos masu muhimmanci da suka danganci irin wannan. Allah ya samu dace. Allah kuma ya shirye mu.